Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Huda na marubuciya Halimatu Sa'adiya Muhammad, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tun bayan rasuwar mamanmu muka ci gaba da zama gidan kaka, wacce ta yi nadama matuƙa abubuwan da ta aikata mana a baya. Ta shiga istighfari tana da ta sani. Yanzu ta canza kwata-kwata, ta yi sanyi, komai muke so tana mana, abinci sai mun zaɓa. Har tana shawarar mayar da Haidar makaranta idan kuɗi sun haɗu. Wani babban abin da ke damuna shi ne, tun da muka samu matsala da Yarima na Gombe shi kenan babu wanda ya sake cewa yana sona. Ga shi ina da kyau wanda ko mace 'yar uwata tana yabawa, bare namiji. Sai matsaloli suka ƙara kunno kai, ina zaune kawai zan fasa ihu kamar wata mahaukaciya ina ƙoƙarin yin tsirara. Haka za a yi ta ƙoƙarin hana ni, amma ina, komai yawan mutane sai na zubar da su, da ƙyar ake rufa ni a ɗaki. Har abin ya lafa, shi kenan na dawo cikin hankalina, kuma a yi juyin duniya ban san abin da na aikata ba. Idan muka tafi Islamiyya ba na iya ba da karatu domin ina koyar da na buɗe Alƙur'ani sai huɗu ya koma min baƙi, ba na gane komai. Haka idan ni ce ake biya wa kaina baya ɗauka. Wani babban al'ajabi, ina zaune ko da rana tsaka zan yi alamar Wani babban abin al'ajabi, ina zaune ko da da rana tsaka ne zan ji alamar ana saduwa da ni, sai dai a ga ina rintsa ido ina nishi sama-sama alamar jin daɗi. Ranar da abin ya fara, kaka ta rinƙa zagi na wai na koma 'yar maɗigo ne, me nake yi wa kaina da nake rintsa idanu haka kamar ina tare da namiji. Amma ba na ko jin ta, domin idan yana faruwa wata duniya ta daban nake tafiya. Sai na samu gamsuwa nake dawowa, wanda jikina zai ɓaci da maniyyi. Kuka Babu abin da nake gani, babu mai amsa min, dole sai na yi wankan tsarki. Wata rana muna zaune da su Yaya Abba nake ba shi labarin mugayen mafarkai da nake yawan yi da macizai, kunami da mutane da suke son kashe ni. Kallo na yayi da kyau, "Huda, anya kina addu'o'i kuwa idan za ki kwanta bacci?" "Wallahi yaya ina ƙoƙarin yi kullum, sai ga shi jiya na yi mafarki wani mutum fari sosai kamar zabiya, dogo mai jiki, yana bi na da wuƙa zai kashe ni." Ajiyar zuciya ya sauke, "Ba wani abu, mafarki ne kawai, mu ci gaba da addu'a kin ji?" Kaka ta katse hirar, "Huda, amso mana magi nan shagon waje wanda za a yi girkin dare kafin gobe a tafi kasuwa siyayya." Hijab na sanya tare da amsar kuɗin na fito, da yake shagon ba nisa da gida. Ina isa shagon a rufe yake, tsaye na yi ko zan hango inda mai shago ya shiga, saboda babu wani shago a kusa, kawai sai na ga mutum kusa da shagon. Ta gaban shi na nufa da zummar tambayar shi, amma kin san me na gani? Cike da ƙosawa na girgiza kai. Wallahi tallahi billahil azim mutumin da na yi mafarki da shi ne wanda na gama ba Yaya Abba labarin shi yanzu. Dogo sosai maji ƙarfi, fari tas kamar zabiya. Ƙara matsawa dai domin na tabbatar shi ɗin ne, kuka na fashe da shi, "Malam, don Allah me yasa kake bibiya ta ne? Ka dawo ne ka kashe ni?" Idan kai da kake sauraro ka tanka, to shi ma ya tanka. Ko kallo na bai yi ba, bare na saka ran ya san da mutum a wurin. Ihu na fasa domin a kawo min ɗauki. Nan take mutane suka taru, ina faɗin zai kashe ni, zai kashe ni. Sai tambaya ta ake yi wane ne, ko da na duba babu shi babu dalilin shi. Da ƙyar aka kwaso ni zuwa gida. Nan hankalin kaka ya tashi sosai, domin da farko ta ɗauka abin nawa iskanci ne kawai. Wani mutum cikin wanda suka shigo da ni ya ce da kaka, "Gwaggo, wannan yarinya da alama iska ke damunta, me zai hana ku nema mata magani?" Yaya Abba ya ce, "Malam, ba mu sani ba ne, amma yanzu kuma ba mu san daga inda za mu fara ba." Kallon su ya yi zuwa wani lokaci domin ya tausaya wa halin da take ciki, "Shi kenan, yanzu dai zan yi magana da wani ɗan uwana yana ba da magani sosai. Duk yadda aka yi zan dawo, amma mene ne sunanta?" "Khadija." "Shi kenan, sai na dawo." Godiya muka yi mashi, Abba ya raka shi har waje ya amshi lambar kaka sannan ya tafi. Har aka kwana biyu shiru, bai kira ba kuma bai dawo ba. Haka ciwo ya yi ta gaba kamar mahaukaciya na koma a unguwa. Ba na iya zuwa ko'ina sai na rinƙa gane-gane irin abubuwan da nake gani a mafarki. Su ne ke fitowa a zahiri wanda babu mai gani sai ni ɗaya.
A kwana na uku ne mutumin nan mai suna Dauda ya kira lokacin Yaya Abba na shago. Kaka ta ɗauka bayan sun gaisa ya ce idan za a iya kawo ni bayan kasuwar Sabon Gari idan an iso a kirawo shi. Haidar aka aika shagon su Yaya Abba. Haidar aka aika shagon su Yaya Abba ya kira shi. 'Yan kuɗaɗen da kaka ke tarawa na makarantar Haidar ta ɗiba domin ko da an buƙata dai. Abin hawa muka samu ina tambaya ina Abin hawa muka samu da tambaya ina za mu babu wanda ya ina tambaya ina za mu babu wanda ya bani amsa. Aka sa ni tsakiyar adaidaita suna gefe da gefe muka kama hanya. Muna isa ba a wani sha wahalar neman shi ba suka gan shi tsaye yana jira. Sallamar mai adaidaita kaka ta yi muka ɗunguma wani hanya babu wani nisa da titi. Gabana sai faɗuwa yake da. Zuwa wani madaidaicin shago wanda tabarma ne kawai a cikinsa sai tarin alƙur'anai. Zama muka yi aka gaisa ya ce sannu ko Khadija ya jikin? A sanyaye na ce da sauƙi. Ki kwantar da hankalinki insha Allahu matsalarki ta zo ƙarshe, dama kowane bawa a duniya da irin tashi jarabawar. Ki ɗauka wannan yana daga cikin ƙaddarar rayuwarki. Tunda ɗan uwana ya kawo min maganar ki na duƙufa wurin neman sani akan wannan lalura naki wanda aƙalla ya kai shekaru sha. Sai na biyu wani ne ya yi maki aka yi miki wannan baƙin asirin sosai. Amma da izinin Allah za mu karya shi. Allah ya ji ƙan mahaifiyarki, suka amsa da amin. Kamar yadda na faɗa muku dai a farko wannan yarinya baƙin iska ne ya aure ta wanda dama a jikin mahaifiyarta. Sai tattali da kulawarsu ya koma a kan abin da ke cikinta. Har Allah ya sa ta haihu lafiya shi kenan ya fice daga jikinta ya dawo jikinki. Abubuwa da dama sun faru da ke ko in ce suna kan faruwa wanda su ne suka haddasa kusan komi. A farko dai suna da matuƙar kishi ba sa son ki bi bil'adama. Dalili kenan da ya sa kowa ke ganin baƙinki. Suna cusawa bil'adama ƙiyayyarki a zuciyarsu, duk yanda mutum ya kai ga son ki da zarar ya haɗa idanu da ke ƙiyayya ce mai zafi zai biyo baya. Musamman namiji wanda zai ji Allah ya ɗaura mishi son ki. Su ne ke zuwa suna masu kashedi tare da tsatstsauran gargaɗi a kan idan ba su rabu da ke ba za su kashe su. Wannan dalili ya sa duk son da mutum yake miki da ya zo da maganar aure zai guje ki. Amma kada ki damu ƙarshen su ne ya zo domin rasuwar mahaifiyarki shi ne sanadin bayyanar su. Za a yi aiki sosai a kansu da izinin Allah za su. Amma sai an daure domin akwai kashe kuɗi. Na biyu kuma mijin da kika taɓa aure shi ne ya maki baƙin sihiri domin kada ki sake aure a rayuwarki. Maganar da nake yi a yanzu har zuwa wannan lokaci ban gano makarin sihirin ba, dole ta inda aka hau ta nan za a sauko. Kowannensu ya tausaya ma Huda matuƙa. Kaka har da kuka ashe duk abubuwan da ke faruwa ba laifin Huda ba ne, ciwo na nan cikin jikinta. Malam don Allah a taimaka mana yarinyar nan marainiyar Allah ce, ta rabu da wannan lalurar. Kada ki damu Gwaggo, wancan jinnin za a yi aiki a kansa amma sai kun ba da kuɗin yanka dole za a zubar da jini. Amma fa baƙin sihirin nan da tsohon mijinta ya mata da maniyyin shi da nata ya haɗa aka yi surkulle tare da jefawa cikin wata rafi. Babu wanda ya isa ya karya shi sai ita da kanta. Kamar yadda na ce inda aka hau nan za a sauka dole sai ya sadu da ita. Malam, wannan mutumin azzalumi ne babba. Har yaushe za mu sake bari wani alaƙa ya shiga tsakanin shi da Huda? Mama, sanin hakan ya sa na faɗa muku mafita ɗaya ne. A nemi hanyar da za a bi ya sadu da ita shi kenan sihiri zai lalace. Hawaye ya wanke mata fuska domin ta gwammace mutuwarta da komawa gidan Alhaji Tahir. Yaya Abba ya ce shi kenan malam za mu yi ƙoƙari ganin an yi abin da ya kamata. Yanzun a fara haɗa magunguna za mu ba da abin da muka taho da shi. 8,000 kaka ta kwanto a haɓar zaninta ta miƙa, nan da kwana 2 ki aiko yaro a amshi magunguna, idan kun samu hali ko da kanku ne a sayi tunkiya wacce bata taɓa haihuwa ba a kawo, da shi za a sauya aikin insha Allahu shi kenan. Za ta yi rabo da shaiɗanun aljanun da suka aure ta. Gida muka dawo, kaka suka zauna da Yaya Abba suna saƙa da warwara, daga ƙarshe suka yanke shawarar mu tafi tare gidan Hajjo domin akwai kyakkyawar alaƙa a tsakaninta da Zan iya cewa tun da babanmu ya rasu tsinke 'yan uwan babana ba su taɓa. Dama Anty Asma'u ta yi yunƙurin taimako a baya kuma ba sa zuwa wajenmu domin idan ba ki manta ba na ce miki ƙiyayyar mamata ya shafe ni.
Allah ya sa ban yi niyyar zuwa ba domin na ƙudurta a zuciyata ko kashe ni za a yi ba zan yarda wani abu ya shiga tsakanina da Alhaji Tahir ba. Bare a mayar da aurenmu. Muna isa gidan an taru a sanadin 'yan uwan Hajja da suka zo daga Yola wanda ban san su ba a lokacin da muka tafi. Ganin mu ya sa Hajja ta haɗiye rai kamar za ta fasa ihu, haka Anty Zali da ke kwance ba lafiya. Duk da ta fara samun sauƙi, wasu sassa na jikinta sun fara warkewa har da bushewa. Ko amsa sallamar bai yi ba, Hajja ta fara faɗa. Mene ne kuma ya kawo ku gidana? Har ƙasa Yaya Abba ya kai, ki yi wa girman Allah kaka ki saurare mu, wallahi muna cikin tashin hankali. Rufa min baki, ba na son ji. Tashin hankali yanzu kuka fara shiga, ai uwarku ce ta ja muku, gashi ta mutu ta bar ku cikin ƙasƙanci. Mutane uku da ke zaune a gefe da alama su ne baƙi, wata mai tsaurin idanu ta ce, wallahi kuna bani mamaki. An ce an yafe. Sai da Anty Zali ta ƙore ƙuda da ke bin inda ya yi ruwa ta ce, ita wannan ita ce baƙar mayya. Ai uwarta ta mutu ta bar mata gadon mugun abu. Duk inda ta shiga sai baƙin jini kamar jaɓa. Dariya Hajja ta sheƙe da shi, ba ki ga ta ƙi aure ba tana jiran mai kuɗi ya zo ya aure ta. Tsaki Anty Zali ta ja, a haka ɗin babu mai kuɗin da zai aure ta. Me za su yi da jahila daƙiƙiya bagidajiya talaka? Na rantse miki cikinsu babu wanda zai saurara ma, bare ta ji abin da ya kawo mu. Wallahi haka suka taru suna zagi na nan da nan, har akwai masu dunguri da kai min duka. Yaya Abba na kuka cikin baƙin ciki ya ja hannuna muka fice. Har muka isa gida kuka muke, ko bayani Yaya Abba ya kasa yi wa kaka. Ta shiga damuwa sosai ita ma domin ba ta da wata kadara sai gidan da muke ciki. Shago da Alhaji Tahir Jagaba ya saya mata bai ba ta takardu ba. Bare ta bugi ƙirji ta ce mallakinta ne. Waya ta yi wa Anty Amina a kan ta zo ko akwai wani abu a hannunta. Bayan ta zo suka tattauna sai ta ce tana so kaka ta ba ta ni zan koma gidanta da zama. Ta nema min magani mai inganci, wannan duka tsubbace-tsubbace ne. Babu wani jinkiri kaka ta amince. Na haɗa kayana muka wuce da Anty Amina gidanta, ina jimamin rabuwa da 'yan uwana. Amma madaidaici ne mai ɗakuna biyu da babban falo. Kuma mijinta ba mazauni ba ne, direban tanka ne. Ɗakin da zan zauna ta nuna min, na kai kayana tare da watsa ruwa muka shiga kicin. Na mana girki mai sauƙi. Washegari Abba ya kawo min magunguna na wanda aka haɗa, duka dai garin magani ne wanda za a zuba cikin ruwan wanka. Kunu ba suga, hayaƙi sai haɗawa da turare ana shafawa a jiki. Faɗa sosai Anty Amina ta yi, muka taru muka ba ta haƙuri domin an ba da kuɗaɗe masu yawa a kan maganin. Cikin ikon Allah na fara amfani da magungunan kuma ina jin sauyi sosai a jikina. Duk yawan mafarke-mafarken nan na mugayen abubuwa da ana saduwa da ni na daina, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Ina jin daɗin zama a gidan Anty Amina sosai saboda mijinta na da sauƙin kai ga fara'a da son mutane. Haka idan ya yi tafiya zai dawo mana da tsaraba na kayan ciye-ciye. Har na sawa kowa sai an mashi tsarabar shi. Wasu kayan irin na gwanjo, ƙananan kaya ba sa yi wa Anty Amina domin ta yi ƙiba. Yawanci ni yake sayawa idan na saka ya yi ta zolayata. Ashe abin yana ci wa Anty Amina rai, wulaƙanci ya fara biyowa baya. Tana yaɗa habaice-habaice wanda ban gane inda ta dosa ba. Zuwa zuwa har abinci ba na samun ci sau uku a rana. Dama na gama shan magungunan da aka haɗa. Wata rana da Yaya Abba ya zo muna hira yake faɗa min ya yi ya yi kaka ta saka ɗan haya a gidanta tunda akwai ɗaki cikin kuɗin nan ta ba da a karkare min magani. Sauran ta ba shi rance ya sayi keken ɗinki, a hankali zai biya ta. Ta ce sai ta yi shawara da Anty Amina. Daga baya da na tuntuɓe ta sai cewa ta yi a bar maganar kawai. Jikina sanyi ya matuƙa ina hawaye, ki yi haƙuri ‘yar uwata, insha Allahu za mu samu mafita. Haka muka rabu dai babu daɗi. Abubuwan Anty Amina sai gaba magani ita bata nema min magani ba, haka kullum cikin zagi da cin mutunci wanda mijinta baya son irin yadda take min, har faɗa suke a kaina. Sai ta fara kai ƙarana wurin kaka wai ina haɗa ta faɗa da mijinta, tana zargin soyayya muke domin ba. Haƙuri ta bata amma ta ce bata yadda ba, dole zan tattara kayana in bar mata gidanta. Haka ta dawo gidan ta rinƙa min watsi da kaya tana zagi na, kuka nake ina bata haƙuri. Amma ta ce sai na tafi. Haka na haɗa kayan na dawo gidan kaka. Zaman gidan kaka ya fara min daɗi. Sai daga baya kuma Anty Amina ta fara haɗa mu faɗa. Haka aka yi ta fama. Kaka ke kira na da suna ka. Wata rana ina dawowa daga kasuwa wani mutum ya biyo mai acaɓa na da mota. Har layinmu, na sauka zan sallami ɗan acaɓa, mutumin ya fito daga mota.
Matashi ne sosai wanda ba zai wuce 27 ba, baƙi mai kyau da shi, dogo sosai, idanun shi ƙanana irin na 'yan Japanese. Cike da ƙasaita ya riƙe kuɗin da zan ba wa mai acaɓa tare da saka hannu a aljihu. Ya ciro ₦1,000 sabuwa ƙal ya miƙa wa mai acaɓa, sannan ya mishi alama da hannu ya tafi. Kayan cefane ya sauke min ƙasa, ya ja acaɓan yana cike da farin ciki ya tafi. Bai furta komai ba haka ya haɗa hannuna da kuɗin ya riƙe, sai kallona yake kamar tsohon kwarto. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An yi 'yar banzar yarinya, dama abin da ake faɗa a kanki gaskiya ne Huda, iskancin naki har bakin. Ƙoƙarin warce hannuna nake amma ya riƙe gam, da alama baya cikin hayyacin shi. Da ƙarfi na take mai ƙafa da tsinin takalmina, a firgice ya sake ni tare da furta ash. Leda na ɗauka da sauri na shige lungun da zai sada ni da gidan kaka. Biyo ni tai tana ci gaba da zage-zage. Ba zan ɗauki iskanci da karuwanci ba. Wallahi kin yi kaɗan. Shi wannan tantirin ɗan iskan daga ina kika samo shi? Hawaye na fara. Haidar da ke tilawar haddar shi ya rufe Alƙur'anin yana ƙoƙarin fara kuka shi ma. Wallahi ban san shi ba kaka. Baki san shi ba har ya samu damar riƙe hannunki ko? Nan sabon cin mutunci ya tashi a ranar, babu irin sunan da bata kira ni da shi ba. Kaf 'yan layinmu sai da suka ji faɗi. Har da ƙarawa wai idan mun yi baƙi ni ce nake ɓata su da munafurci da gulma da kuma iskanci da bin maza. Wallahi tallahi a ranar na yi kuka mara amfani, na yi da na sanin zamana gidan kaka. Har addu'a na yi ina ma ni ce na fara mutuwa ba mamata ba. A kwana a tashi rayuwa na tafiya, tun daga ranar kuwa Yaya Abba ya roƙi kaka kada ta sake aike na tunda hankalinta bai kwanta da fitar ba. Anty Amina dai hankalinta bai kwanta ba, sai da ta sa kowa a dangin mahaifiyarmu suka daina ɗaukata da muhimmanci, kowa kallon 'yar iska yake min. An kai idan har suka zo gidan ko na gaishe su ba sa amsawa. Mace ɗaya ce take so na, ita da yaranta sosai, wato Inna Fatima, sai dai ita talaka ce liƙis, ba ta da halin aini. Wata ranar Juma'a muka tashi da alhini, muna zaune a gida wani yaro ya rugo zuwa gida. Wai ga Yaya Abba can an mishi duka sosai an tafi da shi police station. Daga ni har kaka ba mu san lokacin da muka fashe da kuka ba. Nan muka bi bayan shi har station ɗin inda aka wurga shi inda ake rufe mutane. Ogansu da wasu mata biyu suna gefe. Tambayar ba'asi kaka ta yi, ogansu ya ce wannan hajiyar ce ta ba shi ɗinki kaya kala shida na fitar bikin ɗiyarta. Ya nuna hajiyar da budurwa wacce ita ce za ta yi auren. Kuɗin ɗinki gaba ɗaya suka biya 20,000, wai a cewar shi kuɗin da kayan ya ajiye cikin leda da muke adana kaya a jiya kenan. Yau da muka fito na ce ya bani kuɗinsa da kayana na duba kafin ya fara. Wai wai bai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuka na shiga yi ina faɗin wallahi ɗan uwana ba ɓarawo ba ne, sharri ake mashi. A wulaƙance matar ta kalle ni, rufe wa mutane baki, dama 'ya'yan kullum cikin neman sa'a, da kun samu wani mai ɗan dama-dama a yashe mutum. Kaka ta ce baiwar Allah ki tausaya wa wannan yaron, maraya ne. Wallahi bai taɓa ɗaukan kayan kowa ba. Ga mai gidan shi nan kusan shekarunsu 3 a tare ai. Ko ba haka ba Malam Alfa? Kaka, ba ni da ikon yin komai a kai. Haƙƙinsu ne, idan yana son sassauci kawai ya faɗi inda kayan mutane suke. A ba su, magana ta ƙare. Roƙon duniya babu wanda ba mu yi wa hajiyar nan ba, ta ce sai ya fito mata da kayan. Ta suka tafi tare da ogan siya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.